Kama Mahdi Shehu ya fara tsorata al'ummar Najeriya dangane da sukan Bola Tinubu game da zarge-zargen da shugaban Nijar ke masa na ƙoƙarin haɗa kai da ƙasar Faransa domin rushe Nijar har ma da arewacin Najeriya baki ɗaya. Mahdi Shehu da yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ta soke-soken gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda daga bisani dai DSS suka zo suka kama shi, wanda ana ganin yana da alaƙa da soke-soken gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dangane da wannan tuhume-tuhume, wanda fa hakan ya sa mutane da dama suka fara shan jinin jikinsu, domin akwai mutane da dama da suke ba da gaskiya dangane da wannan zargi, wanda duk wanda ya ba da gaskiya dangane da wannan zargi ake ganin bayi da wani hujja da ya dogara da ita. Mahdi Shehun dai yana hannun DSS ɗin, wanda har zuwa yanzu dai babu wani jawabi da ya fito daga wajensu dangane da dalilin kama shin. Amma dai an kama shi ne bayan wannan ƙorafe-ƙorafe da kuma martani da ya ta yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dangane da zargin da shugaban Nijar ɗin yake yi. Mutane da dama a Najeriya sun gaskata wannan zargi, duk da wasu ɓangarori na mutane suna ƙaryatawa, duk da kasantuwar mutane sun kasu kala-kala, wanda Sheikh Barista Ishaq shi kuma ya tufa albarkacin bakinsa inda ya bayyana cewa galibi masu ƙaryata wannan zargi ko dai mutumin da yake ci a gwamnati ko kuma wanda yake da alaka da wani ɗan siyasa da yake samun wani abin alkhairi a hannunsa. Ya ce 'yan Najeriya sansan ba su da kishin ƙasa na tsakani ga Allah, sai dai kishin aljihunsu. Galibi suna yin abubuwa ne saboda ana ba su kuɗi. Su ko 'yan Nijar galibi suna kishin ƙasa ne na kansu da kansu domin ƙasarsu ta sami 'yanci. Wannan dai jawabi da Sheikh Barista ya fayyace komai, ya kuma fito da komai da komai fili, wanda yake ƙara tabbatar da haka. Sai dai ta wasu ɓangarorin da kuma ya nuna rashin jin daɗin sa na zage-zage da cin mutunci da ake wa juna tsakanin Nijar da Najeriya, wanda ya bayyana hakan a matsayin rashin dacewa. A kai tsaye dai barin baku dama domin ku saurari jawaban baki ɗaya.
Shi sa za ga faɗan da ake yi yanzu da 'yan Najeriya da 'yan Nijar, duk da ni ba ruwana a ciki. Da ni ba da za ni faɗa ɗan Nijar musulmi ɗan uwana ne faɗa da shi, ni ba zan ba. Wallahi ba zan yi ba. Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa. Amma 'yan Najeriya kuma duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa. Ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. Ɗan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka in an ci gaba da cacar bakin, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba. Na ga wani malami ma yana bayani wai sun fi Nijar komai. A ka dai duba. Ba dai kun fi Nijar komai ba, kun fi Nijar yawa ne. Da azzalumai macuta. Duk wannan kun fi Nijar. Amma ka ce kun fi su komai? A ba dai kun fi su komai ba. Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa ƙasar su? Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa lokacin da suke shan wahala ba garin ku suke zuwa ba? Akwai lokacin da aka ringa bin su ana kama su tare da dabbobi fa. Suna musulmi a kama su a mai da su garin su. Kun ɗauka sun manta? Ba ku san cewa lokacin da in 'yan Nijar sun shigo garin nan ba sai dai su makaskanciyar sana'a, ba za a ba su dama su babba ba. Sai dai ga ruwa sai faskare sai kaza, kun ɗauka sun manta? A ba su manta wannan ba. Ɗan Najeriya sai wanda Allah ya sa ya fahimci addini, wani gani gani yake wa ɗan Nijar, wani musiba musiba bala'i bala'i, ka ɗauka sun manta? Ko kuma yanzu ka zo kana taya ana wani cacan baki, to mu ina romu? Suwa musulmin Nijar, musulmin Nijar ɗin da Allah kakwai faɗa da musulmin Najeriya, mu ƴan uwan juna ne, al-muslimu akhul muslim. Kuma abin da shugaban Nijar ya faɗa ya fi ƙarfin kawai gwamnati ta fito ta ce wai a'a ba gaskiya ya faɗa ba. Wallahi sai kun kawo hujja, sai kun kawo dalili da hujja. Amma ba yadda za a yi su suna da hujja, ku ba ku da hujja, kuma ku ce wai ƙarya ya faɗa. Me hujjarsa? Hujja ta kurkusa, Boko Haram ta faru. Me zai sa a yi Boko Haram? A ga kidnapping, ga banditry, kuma sai a zo a ce ma wai sun fi ƙarfin gwamnati. Wallahi ƙarya ne, ni ban yadda ba. Ni dai ban yadda ba, in duk kun yadda ni ban yadda ba. Wai a ce wai sun fi ƙarfin gwamnati ta ina? Wai a zo a ringa cewa wai a sulhu da su.
Ta ya za a yi sulhu da su? Ku yi sulhu a nan su balle, ku yi sulhu a can su balle. Kawai dai ana so a nemo waɗansu hanyar da za su ringa cin abinci da sunan sulhu daban da domin yadda wasu ne suke samun abinci. Ita gwamnati tana ganin da gaske ne sulhu za a yi, amma hanya ce ta samun abincin wasu kawai. Amma ba wani sulhu da za a yi da bandit. Malam, babu sama ne? Ba za a ba da notice kowa ya bar jejin ba, wanda ya saura a yi maganinsa, in sun shigo gari kuma a kama su. Najeriya da suke da wannan, suke da security ƙwararru masana da ake zuwa su je su kwantar da tarzoma a wata ƙasar, sai a ƙasar su ne ba za su iya kwantar da tarzoma ba. A tsaya a ringa amfani da hankali da tunani mana. Don haka mu ba rigima tsakaninmu da Nijar, sannan kuma mu ba za mu yi Nijar gori ba. Kuma sannan ka zo ka ce kun fi Nijar komai, yau me ku fi su? Eh, la'alla da kun fi su barayi wanda suke dukiyar ƙasa ta annaci. Tun daga amma idan wannan jarida abin da ta faɗa gaskiya ne, in dai da gaskiya gaskiya ne, mu ne na uku a duniya fa wajen corruption. To me yasa su ba a sa su ba? Sannan su da kishin ƙasa suke abin su, ku kuma da kishin naira kuke kare garinku. To za ku zama ɗaya? Eh, dole mu ji mun fi son Najeriya akan Nijar, saboda Najeriya ƙasar mu ce. Amma wannan ya ba mu dama mu faɗa da ƴan uwanmu? A ba za mu ba. Musulmin Nijar ƴan uwanmu ne, ba wanda za mu yi rigima da shi. Ina kallo su fito su faɗa, ƴan Najeriya su faɗa. Na ce ni wannan ba rigima ta bace, ni rigima ta tax reform bill, Allah ya sa kai ya kai gaci. In kuma ya kai gaci, duk wanda ya taimaka a ciki, Allah ya sa shi kuma ya rasa kujerarsa. Ni ko shine bukatata.
Tafiyan mulkinsa. Muna gane wannan? Yawwa, to sai na ba da misali wanda bai daɗi ba, cewa mu a Najeriya, al'umman Najeriya ba sa son shugaban ƙasa Tinubu fa nake nufi, ba su son shi. Al'umma ba ta son shi. Kuma wannan magana da na faɗa gaskiya na faɗa. Al'umman Najeriya a yau in ka tara mutum 10, tara ba su son Tinubu. Me yasa ba su son Tinubu? Saboda ya janye tallafin mai, ya tura al'umma cikin bala'i, cikin masifa. Me yasa al'umma ba su son Tinubu? Saboda abinci ya yi tsada, ba su iya cin abinci sau uku a rana. Me yasa al'umma ba su son Tinubu? Saboda corruption, corruption, kuma corruption din ne, kuma gaskiya ce. A to ba za a faɗa ba? Iya abin da za ku iya yi, ku kashe mutum. Faqadi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Amma gaskiya dole a faɗe ta. Yau da za a aje akwati, in dai ba tare da an yi magudi ba, wannan Tinubun faɗuwa zai yi. Kuma ko shi da waye tsaya, sai wanda zai tsaya ya kada shi, saboda al'umma ne ma suke su rabu da Tinubu su huta, saboda bala'in da ya tura al'umma. Tun da aka yi Najeriya ba ta taɓa shiga bala'in da take ciki yanzu ba. Kana da lafiya ma ka kasa riƙe rayuwarka, ina ga kaje asibiti. Wai an ce al'ummar Najeriya ba su son Tinubu, to suna son shi ne? Kuma ba gaskiya aka faɗa ba. Mutum wanda ka ga yana son Tinubu sai ire-iren su Rara, Rara mawaƙi maƙiyin Allah, wanda ke cewa arewa na godiya. Wannan Rara bai tsoron Allah. Wannan Rara da kake gani dan waƙa bai tsoron Allah. Wai arewa na godiya da kidnappers, arewa na godiya da 'yan bindiga, arewa na godiya da yunwa, arewa na godiya da talauci, arewa na godiya da Lakurawa da masifa iri-iri, kala-kala. Wallahi ba mu godiya, ƙarya Rara yake yi. Wallahi ba mu godiya. Kuma wannan gaskiyar da kake ji, wallahi ba mu daina faɗinta, ko da zai zama samanuhu hayatuna, ko da rayuwar mu ce. A to ba mu cancanta mu ba da rayuwar mu ga al'ummar mu ba? Dole mu faɗa abin da ke damu al'ummar mu. Al'ummar mu ba ta iya zuwa asibiti, al'ummar mu ba ta iya cin abinci. Yanzu wayata akwai bawan Allah da ya turo man tax yau kwana 2. Wallahi malami ne fitacce, sanannen malami ne mai wa'azi. Yana so don Allah ko da 500 ko 1000 tura mai sai ga rogo. Malamin addini sananne, da zan kama sunan shi duk za ku san shi, amma bai iya tambaya kowa sai almajiri dan uwansa. Wani abun ba sai hawaye ya zubo maka. Ya ce shi da yara kwana suka yi basu ci abinci ba, da iyalansa da yara. Yanzu gari ya waye, yaran ne suka tausaya, yake tausaya mawa saboda ya ga yaran kuka suke yi. Malamin addini.
Wani kuma ya turo duka 65,000 ne ko 70, 65,000 ko 70 za a yi wa matarsa wani aiki a asibiti, sun gagara. Kuma ya ce malam ina cikin masu zuwa karatunka. Irin wannan yana nan ciki a wayata. Ya za ka ce 'yan Najeriya na son Tinubu? Wa yake son Tinubu? Ai magana ce ake ta gaskiya. Gwamnoni da yawa ba a son su a jihar su.
Babu wani lissafi da zai baka daidai game da girman Ubangiji. Ya fi ƙarfin lissafi. So wannan kujeran da ka ji Allah ya ce wasi a kursi samawati wal ard. Ai muna da sama ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, har zuwa ta nawa? Ta bakwai. Haka ma ƙasa akwai ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta nawa? Ta bakwai. To wai ka haɗa su gaba ɗaya, kujeran Allah ta fi su girma. Shine karatun. Domin an ce wasi a kursi samawati wal ard, ai bai ce as-sama wasi a kursi sama'i wal ard ba. A samawati ya ce, kenan yana nufin samman gaba ɗaya guda bakwai. Wal ard ɗin ƙasan guda bakwai, kujeran Ubangiji ta fi su girma gaba ɗaya. To yanzu wannan wace lissafi zai baka girman shi? Babu. Domin ita kanta salam babu lissafin da ya baka girmanta, bare abin da kuma ya fi shi. To a nan sai ce shi kuma wannan al'arshin awsa'u min al-kursi, shi kuma ya fi girman, ya fi kujeran girma. Yanzu ka duba yadda Allah ya halicci sama, tunda Allah ya halicce ta ba mu taɓa ganin ƙarshen ta ba. Allah ya ce khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya ce mun halicci sama amma babu wani fila da kuke iya gani da ya tokare ta. Iya ganinka ne za ga gashi nan. In ka harba abu sama, iya ganinka nisan ta baya nuna ƙurewa. Kowane irin makami da bature zai kera, duk yadda zai gwada ta, ina yake gwada ta? Sama. Amma duk yadda abin ke da gudu baya iya ƙurawa. Ka duba da abubuwan da ake yi na zamani wanda suke da gudun bala'i, amma duk yadda suke da gudun ba sa iya ƙura sama. Don ka fahimci ita saman kanta ta ɗayan ma, sama'ud duniya ɗin ma har yanzu ilimin bai wuce ta ba. Bari ya kai sama ta biyu ko ta uku, bari har ya kai sama ta bakwai. To daga nan sai ka fahimci waye Allah. Wa'innan al'arshin suna nan, halitta ce kuma tana nan, ba za a wayi gari a ce ba ta nan ba. Kujeran ma ba za a wayi gari a ce ba wannan wa kujeran ba, tana nan. Wato da dawwamuwar Ubangiji, suna tare da dawwamuwar Ubangiji.